A bankaɗar da ake kan tonowa na gidan daular Jeffrey Epstein, abubuwa da dama sun bayyana, ko da dai dukkaninsu kusan layar zargi ake rataya musu. Shugabanni da manyan attajiran duniya sun fito a cikin gidan daular Epstein. Misali irin su Bill Gates, Keir Starmer, tsohon shugaban Amurka Bill Clinton, Bush Jr. da kuma shugaban Amurka na yanzu. To amma har da kuma guda daga cikin tsaffin shugabannin Isra'ila, Ehud. Wanda ba a ga fuskarsa ba, sai dai an ga sunansa a jere a jere kusan fin sau 20, shine abin da yake ci gaba da ɗaukar hankali, wato sunan shugaban Rasha Vladimir Putin. Amma kuma bincike ya nuna cewar ba halartar gidan daular Jeffrey Epstein ɗin yayi ba. Ana tattaunawa ne kan yadda za a hilato a ribato shi, shi ma izo gidan Jeffrey Epstein ɗin A dama a yi amfani da ludayinsa a dama daddawa.
ya rijista. Da shi.
Ya kake kallon wannan abu?
To, gaskiyar magana, ni idan na kalli background, na kalli wane ne Putin, wato mutum ne mai wayan gaske, saboda tsohon ɗan leƙen asirin ƙasa ne na hukumar leƙen asirin ƙasa ta KGB lokacin Rasha. Kuma ba zai bari ba aikin san rabu da mutumin da ya goge a matsayin na ɗaya daga cikin master spies wanda Rasha ta yi a lokacin tana dunkule. Kuma shi ba zai yadda a masa shigo-shigo ba zurfi ba, saboda shi ya san illar. Kuma shi wannan gida na daular gidan Jeffrey Epstein, wato tamkar wata mahaɗa ce wadda ake ƙoƙari a gogawa shugabanni da waɗanda suka yi shura kashin kaji domin a lalata natijarsu. Saboda ai yanzu muka lissafa waɗanda aka tabbatar da irin rawar da suka taka wajen alaƙa da gidan Jeffrey Epstein. An faɗi George Bush Jr. ko? An faɗi irin su Bill Clinton, an faɗi har da Bill Gates, babban mai kuɗi na duniya, har Keir Starmer ma, Prime Minister na ƙasar Burtaniya. To, duk wannan ba wani abu bane na mamaki, saboda su ƙasashen Turai da ake ganin su, duk wata baɗala da kika gani an haife ta ta gangaro ƙasashe masu tasowa, wanda yanzu mu muke mamaki, su a can sun daɗe a cikin irin wannan badakala. Kuma ba wani abun kunya bane a gare su. Misali, ya zama abun kunya sai idan suna neman wani girman mukami da ake kira political office ko wani mukami na responsibility. Amma su dama ba wani abu bane ba. Mu ne nan muke mamaki. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi shura a duniya shine babu wani mai kuɗi, babu wani celebrity wanda ya suna, babu wani shugaba da ba zai iya samun kansa a cikin wannan koma ta gidan David Epstein ba. Ba abu mamaki ba ne ba. Sai dai kawai illa iyaka abin damuwa ne a gare su daidai lokacin da kuma suke buƙa. Yanzu kin ga waɗannan wanda aka riga aka zana, kafin su shiga su samu damar political office, kamar George Bush Jr., ba a danganta shi daga gidan wannan David Epstein ɗin ba. Idan kika duba Bill Clinton, ai yanzu ne ake declassifying ɗin information. Ai dama abin da yake faruwa wani highly classified information ne wanda da ba a sani ba, amma yanzu da aka zo ana declassifying ɗin files ɗin, shine abubuwa da yawa suka fito. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga wannan ba wani abu bane na mamaki, wanda kuma dama shugabanni na duniya da waɗanda suka yi shura ba su cika kuɓucewa irin wannan tarkon ba, saboda dama su mutane ne masu ƙaunar masha'a, su mutane waɗanda suke son holewa, su mutane ne wanda ka danganta su da wani immorality ba abun kunya bane. Sai dai in za a danganta su ɗin, sai idan ya shafi wani abu wanda yake da alaka da burin su zama wane da sunan sun hau madafin iko. To daga lokacin ne sukan yi da na sanin abin da suka yi a baya, in har bayan ta haihu din an ga irin abubuwan da ya faru, to a lokacin ne za ki ga suna shafawa fuskokinsu tokar kunya, domin ba za su so a danganta su da abin da yake da alaka da wannan abin kunyar ba.
To idan muka karkata kuma muka tafi kan batutuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, alaƙa tana daɗa yin tsami, musamman tsakanin Iran da kuma Amurka. Sai dai wani abu da yake ɗaukar hankali a gefe shine wata alaƙa ta daban da take neman tasowa ko ta farfado tsakanin Saudi Arabia Ƙasar Turkiya, Pakistan, Iran, Qatar da ƙasar Egypt. Wannan wani ana ganin cewar a cikin ƙoƙarin ƙasashen yamma na ganin sun tarwatsa kan ƙasashen Larabawa. To kuma sannu a hankali kamar daga gefe abin yana nema ya backfiring, ya rikide ya zamto cewar su ƙasashen na Larabawa sun haɗa kansu, ko da dai na wucin gadi ne.
E to, gaskiyar magana, ni ba na ɗaukar haɗin kansu a yanzu in samu cikakken yaƙinin cewa haɗin kai ne wanda zai ba da irin sakamakon da ake nema. In muka duba tarihi tun shekarun 1950, wani irin godo ne su Jamal Abdul Nasir ba su yi ba wajen ganin Larabawa su haɗa kawunansu? Kuma duk wani haɗin kai da za su yi na ƙulla alaƙa, in ga wata matsala guda ɗaya wadda take faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, in ba ita aka magance ba, ni da waɗanda suke da tunani irin nawa ba za su yarda da abin da ƙasashen Larabawa suke magana ba: matsalar Palestine. Ki dubi irin yadda ake zubar da jinin musulmi 'yan Palestine. Ki dubi yadda abubuwa suke ta faruwa. Duk wata ƙasa ta duniya wadda ake ganin ya kamata a ce ta maganta alaɓanta cewa abin da ake ba daidai ba ne ba, wacce ce ta yi? Su kuma ƙasashen Larabawa na inda ba za a yarda da su ba, wai maganar wai inganta alaƙa tsakanin Pakistan da wane ne, tsakanin Saudi Arabia, Iran da wane ne, duk ba gaskiya ba ne. Matukar Amurka tana da tasiri akan Saudi Arabia, kada mai taba tsammanin za su iya kulla wata alaka ta kuzo gani da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Abu ne wanda ni nake shakka shi, saboda to ai babu wani abu da zaka iya ganewa ko ka misalta shi a matsayin abin da zai yiwu, saboda zurfin dangantakar da ke tsakanin su mahukuntan ƙasar Saudi Arabia da kuma ita Amurka din, saboda ta zame musu tamkar allon sha. Kuma duk wani abu da za su yi, in sun yi sun faɗa, suna yi ne domin amfani da dabarun diplomasiya domin su karkata ra'ayin mutane akan kasa gane gaskiyar abin da yake faruwa a ƙasa.
Ko da dai an ɗauki tsawon lokaci a cikin babin tarihi na ganin cewar ƙasashen yamma sun yi wa ƙasashen Larabawa farraƙu. To amma kuma kamar akwai wani abu mai kama da farkawa ta firgigi da su ƙasashen suka yi, ko don buƙatar kansu, ganin cewar biyayyar da suka daɗe suna yi wa Amurkar babu wani abu da ta tsinana musu, ba su samu damar mallakan makamai shakundin irin yadda suke so ba, sannan kuma ba su samu damar mallakar makamin nukiliya kamar yadda wasu daga cikinsu suke mafarki ba. Don haka tana iya yiwuwa cewar yanzu za su dawo daga rakiyar musamman ɗakin su Amurka, kowa ta kai ta kai, nafsi nafsi.
To, gaskiyar magana, har yanzu ina da wannan cynical opinion din, ina da ra'ayi wanda ya bambanta, kuma ni ban gamsu da hakan za ta iya faruwa ba, saboda mu dubi menene makasudin bukatun wannan ƙasashen Larabawa. Mun sha faɗa a shirye-shiryen mu, babban abin da suka sanya a gaba su abin da suke nema su tabbatar da cewa sun zauna lafiya a kujerunsu na iko. Regime change ɗin nan da America take propaganda a kai, ai abubuwan da su suke kallo ne yake tsoratar da su. Ko lokacin da aka yaki tsakanin Isra'ila da Iran, Trump bai fito ya dinga shelar maganar regime change, regime change, har ta zame masa sara. Sakon ai ba na mahukuntan Iran ba ne ba, saƙon a fakaice na irin su Saudi Arabia din da su gane cewa in akwai wani abu da suke tunani wanda ya saba da bukatun Amurka ta yadda suke alaƙar da ke wanzuwa tsakanin su, to maganar batun regime change zai iya aiki a kansu. Saboda haka fakewa aka yi da guzuma domin a harba karsana, amma ba da su.